Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar babi na huɗu. Wayar da ta jawo bayan ta fita wanka ta kira namba ɗin ƙawarta, bata yi ringin uku ba aka ɗauka. "Hello Fati, ya kike?" Ta ɗan yi shiru don sauraron amsar Fatin. "Lafiya ƙalau su baby manya, yanzu ke ba a ganin ki sam a school, lafiya?" "Wallahi ina shigowa Fati, ba dai na shiga lectures ne, ba wawan nan ba. Gobe za ki shiga school?" Fati ta ɗan yi ito, "Maybe I will, insha Allah. Hab komai lafiya, ke dai bari, wallahi kan Hafiz ne." To Allah ya kai mu, hope dai ba halin nasa ya miki ba, ki dai bari goben. Fati za ta yi magana amma jin motsi ya sa ta yi sauri ta cire wayar a handsfree. Ban ji me ta ce ba, na ji ta ce sai gobe. Salam, wai gidan nan ba kowa ne? Ya tsina fuska baby ta yi jin muryar Zulai, don san ba ta son Zulaiha don ta cika mata nasiha. Ita da Rabi takan ce no wanda halinsu ɗaya suke ƙawance da mutane mana. Ƙarasowa ta yi ta shigo ɗakin. Rabi ba ta nan ne? Baby ta ɗan yamutsa fuska, i sun fi. Tun kafin ta ƙarasa suka ji sallamar mu. "Wuce ki je ki canza kaya, sai ki zo ki samo mana abin da za mu ci, don na san wannan ƙasar na nan ba abin da ta yi." To kawai na ce na wuce. "Kun dawo, sannu Umma, ina wuni?" "Lafiya lau Zulai, ya gida, ya mamanki?" "Lafiya, Umma ta ce na gaishe ki." "Ayya, ki ce ina amsawa ko." Wucewa muka yi muka shiga ɗaki muna murnar ganin juna. Wai Raba, kwana biyu ba mu haɗuwa, lafiya? Ko na zo ban samun ki.
Wallahi ke dai bari, lafiya kalau, kai abubuwa ne sai a hankali. Sai ku yi ban ma lura da ita a ɗakin ba sai da ta yi wannan maganar. Da yake kin raina mutane, komai ma kya ce dalla tashi ki fice ki ba mu guri. Tashi ta yi da ƙyar za ta fita, na lura da ƙyar take tafiya. Ke lafiya, me ya samu kafar ki iye? Sai da ta tsorata dan na ga alamun tsoro sosai a fuskarta. No, wallahi lafiya, maruru ne ya fito min a cinya ta matse matsina. Ayya, sorry dear, hope kin sha magani ko? Daga kai ta yi alamun i, ta wuce ta fita, sai dai yanayin fuskar ta da yadda na gani yasa na kasa amincewa da hakan a raina, dan bai yarda hakan ba ne, sai dai ban san menene ba. Hira sosai Zulaiha ta jani da shi, wanda yawancin hirar tamu baya wuce kan lamarin Samir ne, dan ba hirar da nake son mata sai kan shi. Nan take faɗa mata abubuwan da suka faru da cin fuskar da Umma ke masa da batun mijin Anti Ruqayya. Ta tausaya min sosai gaskiya, ita ma Ruqayya ba a haka ya za ta ce mijinta ya aure ki, zaman kishi ba daɗi fa sam. Duk wannan son junan da kuke da ƴan uwantaka, wallahi da kun haɗa miji shikenan ƙawata, ni ko ba zan so hakan ba. To wai yanzu Umma ta bar batun wancan nanataccen ne? Kallon mamaki na mata dan ni na ma manta da shi sam. Na cewa kenan kike nufi? Shi ɗaya sam ɗin naki mana, ta faɗa tana min dariyar zolaya. Ba wani take nufi ba sai Sam'an. A farkon za ku ga kuskuren sa mai Samir inda suka taɓa haɗuwa da Rabi, ɗan gidan Prince ɗin Umma wanda ya dawo Turai, sai dai ɗabi'unsa kaf ba na yaran Hausawa ba ne, hatta sunan shi in ba Sam ka ce ba ba a ganewa. Kai ƙawata, ya kamata ki ba Sam ɗin nan dama ko don ku san sunansa da ke yanayi da Samir ɗinki, masoyinki ne fa. Ta ya za ki kishi? Iya kula ta san na kula, hakan yasa na tashi na ce sai ki yi ta yi, bara na je na haɗa ma Umma abin da za ta ci ni kam. Kai ƙawata, yanzu kin kula, haba daga wasa. Murmushi kawai na yi na ce in za ki zo ki taya ni ki taso, in kuma ba za ki iya ba shikenan ki karata. Tashi ta yi muka shiga kicin, take ta taya ni aikace aikace. A ɗakin Umma baby ce da Umma ke hirar su. Baby ta ce, "Umma, kun je wannan wajen ɗin kuwa?" Umma ta ce, "Mun je, amma zuwan namu bai yi amfani ba san." Baby, me yasa kika ce haka Umma? Na Umma ta zayyane ma baby yadda suka yi da boka. Taɓa baki baby ta yi, "Ni da kin haƙura da wannan aikin Umma, da na baki shawara." Tashi Umma ta yi ta zauna. Me kike nufi da na bar shi? Kin san amfanin shi kuwa? Daga kai baby ta yi, shi yasa nake ganin kai yara ba zai yi amfani ba. A tunani na why not ki sa a yi aikin akan shi yayi Ridwan din, tunda kuɗi komai ya mallaka. Kin ga in shi yana son ta, ai ita dole zaki mata, bata isa ta ja da ke ba. In yaso sai mu haƙura da Sam kawai, dan bai kamata kafar Ridwan ba. Shi yasa kike burge ni baby, ke ni kika Gada wallahi su ban san suwa suka gada ba. Wani lokacin nakan ji kamar canzo min su aka yi a asibiti. Dariya sosai suke, ni ko baiwar Allah da ban san me suke ba na yi sallama sai na ga duk sun yi shiru. Umma, abincinki na haɗa fa yana falo. To Rabi, na gode, ga nan fitowa. Na juya na samu Zule muka koma ɗaki da namu abincin abinmu. Yau kwana 2 kenan da zuwan mu wannan gurin da Umma na ga ta sake jikinta kamar ba mu je wani guri ba. Haka bata ƙara min zancen zuwa wani gun ba. Hakan yasa na sake abuna. Assalamu alaikum. Sallamar da aka yi a tsakar gidan ta dawo da ni daga tunanina. Ko ba a ce min ba tabbas na san wannan ba muryar kowa bace sai ta Saddiqa. Oyoyo yar uwa. A guje na rungume ta dan na jima ban ganta ba. Ki dalla sake ni zaki balle ni. Halin ki na nan na faɗa bata ce komai ba ta fara dube dube tsakar gidan. Dalla uwar tsoro, Umma ta fita bata nan. Hararta ta ɗanyi na yi murmushi. Yarinyar gidan nan za a kawo ki, ki ma daina tsoron surukarki. Duka ta kai min na kauce. Ni duk kin ishe ni da surutu, ko gun zama baki bani ba. Jan hannunta na yi muka yi ɗaki saboda tsaro. Ban so Umma tana zuwa ta ganta don za ta iya ɓata mana rai gaba ɗaya. Barin yanzu da rigimar nan ta danno kai. Zauna bari na je kicin na haɗo miki abin da zaki sa a baki. Harara ta ta yi in sai ka ce gidanta. Dariya na yi na wuce abuna na barta. Kicin na je na ɗauko mata su ginga da shi na yi da safe na ci sa'a ma ya yi sanyi. Na haɗo mata da dambun shinkafar da na yi a tire na jera mata komai na kai gabanta. Baby, me ya hana ki fitowa jiya bayan kin san ke kika yi min maganar kina son gani na iye? Shiru baby ta yi. Fati ta kuma cewa kin ga ai halinki da na tsana, ki kira mutum ki nemi ki raina mai wayo. Tsaki ta yi ta fara tafiya. Please Fati, wait. Dan to go, wallahi is important na ganki saboda zancen Hafiz kin sani. Fati ta matso don ta san ba ƙaramin abu ba ne zai sa baby har ta tsaya roƙarta. Okay, ina jin ki, tell me what did he do? Ta faɗa cikin son jin me ya faru. Hafiz ya yi nasarar raba ni da budurci na Fati, amma abin da yake bani mamaki bai wuce tun ranar da ya samu dama ya gama mun daɗin baki ya same ni bai kuma ko kira na ba sam. Subhanallahi, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Na sha ce miki ki daina abubuwan da kike baki ji, shi kansa na sha miki faɗa a kansa, gani kike ban san farin cikin ki, yanzu ya ake ciki? Baby da takaicin kanta ya riƙe ta tace ai ya riga ya samu abin da yake nema, ba wannan yasa na neme ki ba. Wallahi Fati, tun ranar ban jin daɗin jikina sosai, yake min wani iri gurin ya zami. Fati riƙe baki ta yi dan takaicin baby take sosai. Dama ta san duk iskancin baby a baki take, amma bata san wautar tata ta kai haka ba. Dama tunda abin ya faru baki tsarki da ruwan zafi ba ne koya? Ito na taɓa shiga sau ɗaya amma ban kuma ba, sai in zan yi wanka nake normal, sai dai har yanzu yana damuna. Tafiya ta har yanzu in kin lura bai dawo normal ba. Umma da Rabi ba su ga tafiyar ba ne? Rabi ce kawai ta lura. Umma kin san ba ruwanta, ita dai ta gana kai abin duniya. Fati sosai ta ji takaicin Umma dan ta jima da sanin ita ke bata kawar tata, amma to ya za ta yi, tare suka taso tun suna yara, ba yadda za ta yi da ita. Kin san me, ki shiga mota yanzu na kai ki gidan wata antinmu, dakta ce za ta duba ki koma menene. Ni kam gaskiya ina tsoro, dole za ta san na yi iskanci ne, bana so ta gane da wani abu. Please Fati, gwamma mu je asibiti kawai. Ba dan Fati ta so ba haka ta amsa ta ce su je asibitin. Sai su babban abu ke tafa da ni gidan nan kan batuna da yayi Suleiman. Baba ba abin da bai faɗa min yadda suka yi da Umma ba, sai dai yayi Suleiman da Baba sun shirya wani abu, shi ya turo ni ma don ki san da lamarin. Kin san in shi ya kira ki za ta san za ku yi magana ne, shi kuma baya so ta sani, ya ce na zo na faɗa miki. Gaskiya Umma ta ce ba ta son auren ku da yaya, kin san halinta, ai ku kuma gashi kuna son juna, abin da ta kasa ganewa kenan. Amma me suka shirya din? Saddiqa ta buɗe baki za ta yi magana kenan muka da sallamar Umma. Tashi ne na fita nan mata sannu da zuwa. Sadiqa kuwa tuni zufa ta keto mata dan haɗuwarsu da Umma ba ta cika kyau ba. Tun sanda ta ji yayi Suleiman na neman Sadiqa. Umma kin dawo, sannu da zuwa. Yauwa kawai ta ce min kawo min abin sha, ke dai akwai labari yau. To kawai na ce mata. Har na juya zan je ta ce mun yi baƙuwa ne. Rabi juyowa na yi na ga tana kallon takalman Sadiqa. Ida ma Sadiqa ce ta zo gaishe ki. In gaisuwa kuma ta me kenan? Ni fa ban son ganin wannan mai yarinyar a gidan. Waya kirata sosai na ji zancen Umma bai min daɗi ba. Saddiqa na jin mata fito, ina yini Umma? Bata amsa mata ba. Ni ba gaisuwar ki nake so ba. Wato mai taku bata kare kan Sula ba ma har Rabin so kuke ku asirce.
Wallahi a hirɗin ku maza ki fice min a gida, ban son ganin ki sam. Sosai Saddiqa ke kuka, ta tashi ta ɗauko gyalenta za ta fita. Na ce tsaya na raka ki. Gidan ubanki za ki raka ta ko uwarki? Maza wuce ki kawo min ruwan sanyi ni kam. Umma dan Allah ki haƙuri ki bar ni na taka mata. Ko kallo na bata yi ba ta shige falo. Kan na juyo Saddiqa har ta fice a gidan. Hakan nan na ji san ban ji daɗi ba. Barin halin da maman umman tasu ke yi, san ba ta son mu tare da ƴan uwanmu.
Look, na duba ki duka, na yi miki check up da ya kamata. Baki da wata matsala illa kin dan samu matsala don ina tunanin sai an miki stitchings kaɗan dan ya fara healing ba tare da ya koma ba. Amma ina mai gidan? Wani irin aiki ya miki haka kuma a ce ka kasa kula da matarka bayan ka yi wannan mummunan aikin daren farko? Tunda aka ce stitching dukansu suka dankare a wurin da tsoro, barin ma ita baby da kukan kankani ba ta so a taɓa lafiyarta, bare tana budurwa, ta ya za a ce sai ta yi stitching? I know why dukan ku kuka yi shiru, ta faɗa tana murmushi. Ai it happens da mata, karki damu. It won't hurt ok and zan kashe zafin, ba za ki ji ba. Baby wani yawon bakin cikin kanta ta haɗiye wanda sai da dakta ta ƙara dubanta. In ba ku shirya ba, ina ga ku je ku yi shawara saboda zan duba wasu patient. I'm sorry. Nan suka tashi da kyar suka fita. Wai ina baby ta shiga ne Rabi? Kar da yake ce min tun fitar ta makaranta gashi yamma na yi. Rabi bata ce komai ba dan takaici. Wai yau Umma ke so ta ce baby ta yi dare. Ta dai san ba hakan nan take neman ta ba. Akwai abin da suka kulla. Na ce gobe ki shirya ki je gidan Ruqayya, kin ji ko? Kallon ta na yi baki a buɗe. Umma, na je na mata me bayan ban jima ba da na je na duba ta, yanzu ma sai ta ganni. Dan rufe min baki, bani son sakarcin banza. Zuwa kam ki shirya, dole ki je, ke kin san neman ki suke a gidan nasu. Bare tunda ita ba za ta iya da mijin ba, ke ai sai ki riƙe mata shi, ba yar uwarki ba ce. Zantukan Umma sosai na ji ɗacin su, amma ya zan ya kalarta wa uwar kenan ni kuma abin yana ban mamaki. Wato dai so take na yi ta mayayar Ridwan tallar kaina, wanda ni ban jin zan iya auren sassan. To Allah ya kai mu goben. Ko kefa yar albarka, amma za ki je gidan Hajiya Karima, kina ji na? Dan can nake so ma ki kwana. Ki tafi da kayan ki na goben, kina ji na? Kan Umma ta karasa su baby suka shigo. Baby da ƴar take jin kafa. Baby, daga ina kuke ke da Fati? Me ya faru na ga kina dingishi? Shiru su duka suka yi mata. Na ce kar dai maruran nan ne har yanzu sis? Fati ce ta ce i wallahi, shi yasa ma na rakota. Ayya, an autan Umma ba lafiya. Sannu baby na, mu je ciki ki huta. Nan Umma ta ja hannun baby suka shige ciki. Ganin sun shiga yasa Fati ta min sallama ta tafi, ni kuma na ce bari na shiga na duba yar uwata ko tana buƙatar wani abu. Amma me maganar Umma ta tsaida ni a ƙofar ba tare da na shiga sun ganni ba, hakan yasa na tsaya jin su. Ke me ke damun ki tun jiya baby? Maruru ne Umma. Umma ta harare ta. Yar nan ba yau aka haife ni ba, tun jiya na lura da yanayin ki. Dama na miki shiru ne ko zaki iya kula da kanki. Ba ni kaɗai ba, ita kanta ta tsorata da kalaman Umma. I waye kika ba budurcin ki iye? Shiru baby ta yi ta kasa cewa uffan. Tambayar ki nake, shi dan waye, dan mu san yadda za mu bullo ma lamarin. Baby ce ta fashe da kuka. Umma, ni ban san gidansu ba ko dan waye ba. Iya bango Umma ta kai, don haka ta ce to shikenan, ki bincike mana nawa ya iya baki, ko soyayyar banza kuke. Wallahi Umma bai bani komai ba, kuma tun ranar in na kira shi baya ɗauka. Wayyo ni Habibatu Talatuwa, yanzu abin da kika yi baby kin kyauta, na zata kina da wayo. Takaici ya sa ma na bar musu gurin na koma ɗaki. Hawaye sosai nake saboda ban taɓa zaton son duniyar Umma ta kai diyarta ta zub da mutuncinta a titi ta ce ba komai ba. Kuka sosai na yi ranar da ƙyar na iya ƙarasa girki a gidan, na yi wanka na shirya. Na fita mata sallama na shiga ɗakinta, sai na ji su bayi ita da baby. Ala dole gasa mata jiki ake kamar mai jego. Takaici yasa daga ƙofa na ce ni na tafi. Ina ji tana min magana, ki ce ina gaishe ta, zan kira ta a waya. To kawai na iya cewa na wuce. Hajiya Karima kawar Umma ce, tunda muka taso halayyansu ɗaya, dan har kusan ta yaga ma umman mu saboda ita ga kuɗi sosai take ji da abin duniya, kusan komai yi take. Bala ne ya kai ni gidan na sauka, har na je bakin gate na tuna da ɗanta da ke bala'in damuna da takura sosai. Na tsani Salman a rayuwata.
Kamar an ce shiga, na faɗa gidan, ji na yi an riƙo ni, ƙoƙarin fisgewa na yi. Ina kika shiga? Tuntuni ina ta jiran ki. Iye, amma ki ko ta ni ba ki yi, shi yasa baki yi saurin zuwa ba. Muryar da na ji yasa na haƙura don na fahimci Yusra ce wacce muka taso tare, mun shaƙu sosai. Murmushi na saki, ka ji ki ne kike jira, ina kika ji zan zo? Dariya ta yi mai fitar da sauti. Umma ta faɗa ma Momi a waya. Zaki sake ta ta shige cikin gidan ne ko zaki riƙe ta da surutu uwar zance? Salman ke wannan maganar cikin dakewa. Ya yi wucewarsa kamar ba shi ba. Tuni na ji raina ya ɓaci don ban son jin ko muryarsa. Haka ta jawo ni don ta san me ya ɓata rai. Cikin gidan direct muka shiga cikin jin daɗi da yaushe gamu. A falo muka tarar da Momi tana waya, muka yi sallama. Tuna ta ajiye wayar ta ce sai an jima ga ɗiyata, ta kashe wayar. Oyoyo my sweet daughter, kin yi shiru kamar baki gari, kin manta momin ki ko? Dariya sosai nake nace ba haka ba ne. Ta buɗe hannu alamun na shiga ta min oyoyo, dan na saba duk sanda na zo sai ta min wannan oyoyon, sosai take ƙaunata. Yau waje ki wanka ki zo ki ci abinci sai mu yi hira ko? Dariya take sosai. Oh, waye ga Momi and daughter, sai ka ce wacce ta zo daga wani gari. Momi wai ta yi wanka. To hana ta uwar surutu. Nan ta ja bakinta ta kunshe dan a kaina bai ma Momi yaron ta ya ɓaci yanzu. Don haka muka tafi muka bar ta nan ta ci gaba da wayarta. Bayan na yi wanka na shirya na yi sallar isha'i, muka sauka kasa don cin abinci. A dining muka tarar da su ita da Salman, sai wani batsewa yake yana wani cijewa a dole shi bai san raini. A raina na ce miskilancin ka na banza, ka ji da shi. Sosai muka yi ta hira da Momi, shi ko uffan bai ce mana ba. Bayan mun gama kowa ya watse, ni da Yusra ɗaki muka koma muka kwanta. Waya ta ce ta yi ƙara alamun message. Na duba sai na ga namba ɗin Momi ne. Na buɗe, ga abin da ta rubuta: "Ki tabbatar Yusra ta yi bacci da wuri, idan ina so ki fito a hankali zuwa 12 na safe ki samun a ɗakina." Abin ya ban mamaki. To wai ita da Umma me suke nufi da ni ne? Ban da amsa, amma na wajabta ma kaina zuwa don ganin me suke shirya mun ɗin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.